أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun fara bayani game da hukunce-hukuncen aikin hajji, a inda muka yi ta'arifin aikin hajji da falalar aikin hajji da abubuwan da ya kamata Alhaji ya ainihin kula da su tun gabanin ya ainihin ya fara himman ɗaukan harama don yin gabatar da aikin hajji ko umara. Sai lokaci mana halin nasa. A yau ma insha Allah za mu ɗaura ne daga inda muka tsaya. Sai dai a yau zan fara nasiha ne ga alhazai waɗanda Allah ta'ala ya ƙaddarta za su yi aikin hajji, musamman a wannan shekara mai albarka. Gabanin fara nasiha gare su, zan fara nasiha ga ainihin malaman bita waɗanda suke karantar da alhazai koyar da aikin hajji da nuna musu abubuwan da ya kamata su yi a lokacin da suka samu kansu a ainihin wannan ibada wacce take mai daraja. Abu na farko, a matsayinka na mai wa'azi, a matsayinka na da'iya, a matsayinka na mai karantarwa, ya kamata ka ɗauki uslubi da tsari na kawo sauƙi da rangwame ga ainihin al'ummar musulmi baki ɗaya. Ibada, Allah ta'ala yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ta'ala bai sanya muku ainihin kunci a cikin wannan addini ba. A lokacin da ka zo karantar da alhazai aikin hajji, ana da buƙatar ka kawo musu ainihin fatawa mai sauƙi, mai rangwame, mai ainihin kawo rahama da jin kai, domin aikin hajji ibada ce take da nau'i na wahala. To ba a so a ƙara wahala akan wahala. Sai dai da muke cewa malamai masu tau'iya, masu bita, malamai masu faɗakarwa su kawo ma al'umma sauƙi, muna cewa ne su kawo musu sauƙi inda shari'a ta ba su sauƙi. Ba haka kawai malami ya ba da fatawa a karan kanshi ba, ba shi da wani magabaci, babu wannan fatawa a cikin Alkur'ani ko sunna ingantacciya ko ijma'in malamai, kawai ya yi ijtihadi a karan kanshi saboda yana ganin kaza akwai wahala, kawai ya ce ma alhazai su yi sauƙi. A'a, ana neman sauƙi ne inda shari'a ta kawo sauƙi. Ƙarƙashin wannan nake so in fara tambihi akan waɗansu matsaloli da za ka ga mafi yawancin malaman bita suna matsawa a kai, suna cewa kar a yi ko don me aka yi. Alal misali, za ka ji wani yana yin tau'iya yana faɗakarwa cewa idan mutum ya ɗauki haramar aikin hajji ba shi ba yin wanka. Wannan ba daidai ba ne. Babu laifi ka ɗauki harama, idan buƙata zafi ko ƙaiƙayi ya sa ka ji ƙaiƙayi ka yi wanka, wannan ba laifi ba ne. Da haka masu fatawa a ji tsoron Allah, a baiwa mutane ainihin sauƙi inda shari'a ta ba su sauƙi. Hakanan a lokacin da mutum ya ɗauki harama, za ka ji wasu malaman suna ba da fatawa cewa duk yanda ƙaiƙayi zai kai maka ba za ka sosa ba, saboda ba mamaki wajen sosawa wani gashi a jikinka ya fita, da haka fidiya ta kama ka sai ka yi yanka. Wannan ma tsanani ne. Sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta ba da dama idan mutum ya ji ƙaiƙayi ya sosa, hadithin ainihin Abu Ayyub wanda ya gabata. Kuma wannan ita ce fatawar babban malamin addinin musulunci Shekul Islam Ibn Taimiyya Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mishi, ya kawo wannan bayani a cikin Manasikul Hajj nasa. Allah ta'ala ya ainihin datar da mu. Sa'an nan babu laifi ga Alhaji idan buƙata ta kama shi ya yi ƙaho. Don haka kai ma matsayinka na malami mai ba da fatawa, Idan Alhaji ya tambaye ka ya halasta in yi ƙaho a lokacin na ɗauki harama, to ka ce mai ya halasta, ba don komai ba saboda shari'ar musulunci ta ba da dama. Mai isa malamai suke cewa mutum ba zai yi ƙaho ba? Wai saboda idan mutum zai yi ƙaho wani gashi na jikin shi zai fita, musamman a tsakiyar kai. Sai muka ce babu matsala, saboda ya tabbata cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an mushi ƙaho alhali kuma yana cikin harama, kuma an mushi wannan ƙaho ne a tsakiyan kanshi. Ka san bayan za a yi ƙaho a tsakiyan kai sai an yi aski. Don haka tunda shari'a ta ba da rangwame, to lalle babu laifi. Kamar yadda babu laifi a matsayinka na mai fatawa idan aka tambaye ka ya halasta Alhaji ya shinshini turare, babu laifi, matuƙar ba wai fesawai a jikin shi ba. Don ka ji ƙanshin turare babu wata fitiya ta kama ka, ko kuma wani ɓangare na ainihin ƙumbarka ta kare, baka da wani matsala a matsayinka na Alhaji. Da haka kai an maka sauƙi, kai ma mai fatawa ya kamata ka ainihin samun ma ainihin alhazai wannan sauƙin. Kamar yadda babu laifi mutum idan ana tsananin zafin rana a aikin hajji ko umara ya ɗaura lema a kansa, ko kuma ya shiga mota mai rufi, ko kuma ya shiga cikin wata hema wadda take an rufe ta, wannan babu laifi. Fatawai 'yan shi'a ne suke cewa idan mutum ya ɗauki harama ba zai rufe kanshi ba. Lalle mu ma mun ce ba za a rufe kai ba, ba zai sa hula ba, amma babu laifi ka ɗaura lema, babu laifi ka shiga cikin mota, babu laifi kuma ka ainihin shiga cikin hema. Shi yasa kakan ga wasu 'yan shi'a a wajen aikin hajji daidai da motocin sai sun fafa kawunan motocin, rufin motar sai ka ga ainihin motar a buɗe, wai saboda an ce a rufe kai. Wannan duk tsanani ne inda shari'ar musulunci kuma bata tsananta ba. Kamar yadda zaka ji wasu malamai suna cewa idan mutum ya ɗauki harama ba shi da daman ya sanya belt ya ɗaura a haramarsa, wato ya ɗaura akan ihraminsa, ko ya sa zobe ko ya sa agogo. Gaskiyan magana malamai muhaqqiquna sun ce babu laifi, musamman abin da ya shafi kwagiri. Jama'a musulmi, alal misali, musamman mu da muke ƙasar Hausa, suturanmu ita ce babbar riga jamfa da wando, ko kuma dogon riga da wando, kuma a cikin suturanmu akwai aljihu. To kaga idan lokacin da mutum ya ɗauki harama ya ɗaura zani ya ɗaura mayafi, ka ce bai da daman ya ɗaura kwagiri, to ina ke so ya aje guzurinsa? Idan ya bari a sace mai, in ya riƙe a hannu su zube. To don haka babu laifi mutum ya ɗaura kwagiri. Da yawa za ka ji malamai suna cewa kar a ɗaura kwagiri saboda abu ne kewaye. Muka ce a'a, ba kewaye ba ne. Alal misali, ai yanzu wannan abin da yake hannuna shine kwagiri. Mafi yawancin alhazai idan mutum ya ɗauki harama ya sanya ihramin shi, yakan yi amfani da wannan matsayin kwagiri wanda zai ɗan sanya ainihin waye shi, musamman irin wannan na zamani za gan shi yana da aljihuwai wanda za ka sa waya, ka sa guzurinka, ka sa wasu takadduka masu matuƙar muhimmanci. To waɗannan abubuwa duk ba laifi ba ne. A matsayinka na mai fatawa, kar ka ba ta fatawar cewa Alhaji ba zai amfani da kwagiri ba. Wani sai ka ji ya ce ai kewayayyen abu ne, saboda haka ake sa shi a kewaye. Sai mu ce eh, a kewaye yake idan an sa shi, amma ana buɗe shi. Kagan an buɗe shi ya tahi daga kewaye ya koma mene? Buɗaɗɗe. Da haka matsayin kwagiri a gurin Alhaji kamar matsayin ihrami ne. Zanin nan da kake ɗaurawa, ai shi ma an ka ɗaura shi za ga ya kewaye, amma kuma ka buɗe shi zai zama buɗaɗɗe. Haka nan kada malamin da zai ba da fatawa ya ce Alhaji bai sa zobe. Da yawa mukan ji wasu malamai suna cewa kar a sa zobe saboda zobe kewayayye ne. Sai mu ce lalle kewayayye ne, amma kar ku manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da zobe a hannun shi. Zoben nan har an rubuta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a ruwaito wani hadithi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗauki harama ya cire zoben shi ba. Da haka al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana, za a bar zobe. Haka nan agogo. Agogo zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu agogo, amma yanzu agogo yana ɗaukan hukuncin zobe. Duk abin da ya shafi zobe ya shafi agogo. Da haka babu laifi idan mutum ya ɗauki harama ya sanya agogon shi, babu laifi ya sanya zoben shi, babu laifi ya amfani da kwagiri abin da zai riƙe guzurinsa, kamar yadda babu laifi ya sa gilashi a idonsa. Ka karanta littafan malamai muhaqqiqun, musamman a Sheikh Ibn Uthaymin da Muhammad Nasiruddin Albani da Sheikh Fauzan da makamantan waɗannan malamai waɗanda suka zo a wannan nan zamuka namu, waɗanda yake an yadda da aƙidarsu da fiƙihunsu da iliminsu na hadithi da sanin su game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen Aikin hajji. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To wannan nasiha kenan ga malaman bita waɗanda suke tsoratar da alhazai, su firgita alhazai tun gaban su shiga aikin hajji, sai mutum ya ɗauka aikin hajji wani irin tashin hankali ne, wace irin rayuwa ce ake shiga sabuwa. A aka ɗauki abin da sauƙi a inda shari'ar musulunci ta sauƙaƙa, sa'an nan inda shari'ar musulunci ta tsananta to ka tsananta, babu laifi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To yan uwa musulmi, an gama an biya kuɗin aikin hajji, ƙila ma Alhaji ya ainihin shiga jirgi ya samu kanshi a ainihin inda zai ɗauki harama. La shakka a lokacin da mutum ya tafi aikin hajji, mafi yawanci alhazai suna haɗa ibada ne guda biyu, aikin hajji da kuma ziyarar Madina. To ina so in yi nasiha game da abin da ya shafi wato ziyara a Madina. Ina so mu fahimci cewa ziyara Madina ba shi da alaka da aikin hajji. Da za ka zo ka yi aikin hajji ka koma baka je Madina ba, aikin hajjin ka yayi, baka saba ma Allah ba. Sai dai wanda ya je Madina to ya fi wanda bai je ta lada ba, so zai je ya sallah masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zai je ya ainihin ziyarci masallacin Quba, zai je Baqi'a, zai je kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zai je ya ziyarci shuhada Uhud. Zare mu zo mu bayani cikakke game da abin da ya shafi ziyarar garin Madina ga alhazai ko kuma ga wanda Allah ta'ala ya bashi ikon zuwa Madina da niyyar aikin hajji ko umara ko kuma wani abu wanda ba waɗannan da muka ambata ba. To a lokacin da Alhaji zai fara ɗaukan harama, akwai abubuwan da ya kamata ya yi gabanin ya ɗauki harama. Malamai suka ce abu na farko, lokacin da mutum ya samu kanshi a miƙati, ana son ya ainihin yi wanka don ɗaukan harama. Wannan wanka kuwa namiji ne ko mace, macen nan ko tana al'ada, ana so mutum ya yi wanka ya tsabtace jikinsa. Wannan mustahabbi ne, ba dole ba ne. Idan da za ka ɗauki haramanka ba ka yi wanka ba, aikin hajjinka ya yi, amma wanda ya wanka ya fi kalada, saboda sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sani idan muka ce ɗaukan harama, ya kamata mu bambance tsakanin sanya ihrami da kuma ɗaukan harama da kuma harami, saboda waɗannan kalmomi guda uku suna rikitar da alhazai. Idan muka ce ihrami, muna nufin zannuwan nan guda biyu da Alhaji yake sawa matsayin shi namiji, ya ɗaura ɗaya ya faɗaya. Wannan shine ihrami. Ɗaukan harama kuma, Alhaji ya ce labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umaratan, wannan shine ɗaukan harama. Harami kuma shine garin Makka ko kuma garin Madina ko kuma masallacin Ka'aba ko kuma masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka idan muka ce ɗaukan harama, muna cikin lokacin da mutum ya ɗauki niyyar yin aikin hajji ko umara, ya samu kanshi a miƙati. Za mu zo mu magana akan miƙati. To ana da buƙatar ya ainihin yi wanka. Wankan nan wanka ne irin na shari'a. A ina mutum zai ɗauki harama? To mutum yana ɗaukan harama ne a miƙati. Miƙati shine gurin da ake ɗaukan niyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fidda gurin ɗaukan niyyar aikin hajji da umara gurare guda biyar. Malaman musulunci suka ce baya halasta a rage ko a ƙara akan haka. Guri na farko shine Dhul Hulaifa, guri na biyu shine Aljuhfa, guri na uku shine Qarnul Manazil, guri na huɗu shine Lamlam, guri na biyar shine Zatu Irqin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce hunna lahunna wa liman marra alaihinna min ghairi ahlihinna mimman yuridu al-hajja aw al-umra wa man kana manziluhu dunahum famahilluhu min manzilihi hatta ahlu makkata yuhilluna min Makka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fidda waɗannan gurare guda biyar. Guri na farko shine Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen garin Madina. Mutanen garin Madina miƙatin su yafi kowane miƙati ainihin nisa tsakanin shi da ainihin garin Makka. Guri na biyu shine Juhfa. Juhfa kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bashi ne ga mutanen Sham, mutanen da suke yammacin duniya. Mu 'yan Najeriya miƙatin mu shine ainihin Juhfa. Sai dai halin da ake ciki yanzu ruwa ya shanya wannan miƙatin namu. Don haka Juhfa babu wannan miƙati, ruwa ya shanye shi.
To yanzu me ya rage ga alhajin Najeriya ko alhajin Ghana ko alhajin Sudan, mu da muke yammacin duniya, mu da muke ɓangaren ainihin miƙatin Juhfa? To dama Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya ba da fatawa, ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Waɗannan miƙati guda biyar na mutanen da aka ambata ne ko kuma wanda ya biyo ta wannan gurin. To shikenan, mafi yawanci alhazanmu alhamdulillah sukan kawo ziyara garin Madina, musamman a waɗannan shekaru. Za ga mafi yawancin alhazai sai sun zo Madina sa'annan su wuce garin Makka. To shikenan, idan ka gama zamanka na Madina ka tafi miƙati, to abin da ake so gare ka, ka ɗauki harama. To waɗannan miƙati su ne gurare guda biyar. Muka ce Zulhulaifa miƙatin garin mutanen Madina. Da haka alhajin Najeriya da na Ghana, na Sudan da na ina da ina, idan ya zo Madina, miƙatin shi ya tashi daga asalin miƙatin garinsu da Annabi ya faɗa ya koma miƙatin garin Madina. Domin haka Annabi ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja aw al-umara. Duk wanda ya zo garin Madina to shi miƙatin shi ya koma Zulhulaifa. Guri na uku shine ainihin Qarnul Manazil. Guri na huɗu shine Lamlam. Guri na biyar shine Zatu Irkin. Waɗannan ya shafi mutanen ƙasar Yaman, ya shafi mutanen Iraki da makamantan waɗannan. To mu za mu mai da hankalinmu ne akan miƙatinmu na Juhfa da miƙatin garin Madina. Idan mutum ya samu kanshi a Madina, zai ɗauki harama daga ainihin Zulhulaifa ya je ya gabatar da ainihin ibada shi ta umara ko kuma ibada shi ta aikin hajji. To a lokacin da mutum ya samu kanshi a miƙati, ana so ya yi wanka. Idan muka ce wanka, ana so ya yi wanka irin na shari'a, wanka irin na janaba ko wanka irin na haila ko kuma wanka irin na nifasi. Gabanin mutum ya wanka, ana so ya aske ainihin gashin hammatan shi da gashin marar shi, sa'annan kuma ya ainihin yanke kumbarsa. Saboda duk waɗannan abubuwan da muka ambata suna cikin mahzuratul ihram, abubuwan da idan mutum ya ɗauki harama baya halasta ya yi, ya cire wani gashi a jikin shi, na kan shi ne ko na ainihin hammatan shi ko kuma na marasa ko kuma ya yanke kumbarsa. To shi yasa ake so ka yanke waɗannan abubuwa domin gabanin ka shiga harama. Domin idan ka shiga harama to za a waye gari kuma za ka buƙaci yanke su kuma baka da dama. A lokacin da aka cewa mutum ya aski, to ana so mu fahimci cewa fa askin nan ana nufin askin mara ne da na hammata. Kada ka zo ɗaukan harama ka aske gashin kanka. To idan ka aske gashin kanka kuma ɗan uwa, idan ka je kai umara, to wani gashin kuma za ka aske? Da haka gashin mara da na hammata shi kaɗai ake yankewa ko kuma a aske, sai kuma kumba ta kafa ko kuma ta hannu. Idan mutum ya yi wanka irin na shari'a, zai zo ya ɗaura ihraminsa. Muka ce ihrami shine waɗannan zannuwa guda biyu wanda ake sawa, a ɗaura ɗaya a yafa ɗaya. Namiji in ya ga dama, duk kayan da ya ga dama ya ɗaura a matsayin shi na wato ihrami ya halasta. In ka ga dama ka sa fari, in ka ga dama ka sa baki, in ka ga dama ka sa ja, in ka ga dama ka sa yalo. Sai dai malamai sun ce sanya fari ya fi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mafi alkhairin tufafin ku shine farin tufafi. Amma ba wai dan idan mutum ya ɗauki harama da baƙin ihrami aikin hajjin shi bai ba ko ya saba ma Allah, a'a, ko yayi da bulu, a'a. In ka ga dama kowane kala ka yi, amma in kai da fari shi yafi. Abu na biyu, mace ba ta da wani tufafi wanda yake shine ihraminta na dole. In kin ga dama ki sanya atamfa, in kin ga dama ki sanya shadda, in kin ga dama ki sanya coat, in kin ga dama ki sanya jallabiya, duk tufafin da ki ga dama ki sa. Sai dai ki sani baya halasta ki sanya wani tufafi sai wanda shari'a ta ce ki sa. Kar ki sa tufafin da zai matse miki jiki, kar ki sa tufafin da zai fidda ainihin al'aurarki, ki rufe jikinki gaba ɗaya. To kina da dama ki sanya kowane irin tufafi a matsayin ihrami, wannan babu laifi. A nan da ke son amfani da wannan daman yi nasiha ga 'yan uwa mata, musamman alhazanmu da suke zuwa daga Najeriya, waɗanda ke su na fi sani. Alhazai 'yan Najeriya, mafi yawancin jihohin Najeriya kakan ga ana baiwa alhazai uniform, wata a bata yadi 10 ko a bata atamfa 2 ko makamantan haka. Mafi yawancin mata sukan yi ƙoƙari idan aka ba su wannan uniform ɗin su fidda kaya set 3, set 4.
Wannan sai ka ga mace ta sa tufafi ya matse ta, ko ka ga wando ya matse ta, tana tafiya al'aurarta a waje, ko kuma shaf ɗin jikinta a waje. Wannan bai kamata ba. Ki kaya zumbula zumbula wanda zai rufe jikinki gaba ɗaya, saboda za ki je ki tunkari ɗakin Allah ne, kuma za ki tunkari bayan Allah, kar ki zama fitina ga alhazai. Allah ka tsare mu. Abu na biyu, wajen abin da ya shafi ihrami, za ka ɗaura zani da mayafi a matsayinka namiji, amma ka sani ba za ka ɗaura ainihin hula ba, ba za ka sa safar hannu ba, za ka sa safar ƙafa ba, kuma ba za ka sa ainihin kwabashu ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin haramta. Mace mun ce za ta iya sa kowane kaya, amma ita ma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana ta ta rufe fuskarta, ta sa niƙabi ko kuma ta sa safar hannu. Manzo Allah yana cewa wala tantaqibul mar'atu wala talbisul qaffazain. Mace ba za ta sa niƙabi ba kuma ba ta sa safar hannu ba a lokacin da ta ɗauki harama. Waɗannan abubuwa da muka ambata, to fa kowanne yana dalili a cikin Alkur'ani da hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gabanin mu karanta hadisin da yake magana akan irin tufafin da alhaji zai sa, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin, ko kasance tare da mu.